Hello, once again, this is Life 24. Yeah, we heard a comment in a group discussion based on how possibly one should take a decision when he come across such situation, coming to the house to realize the wife has collected all her things and left the house. Some of the comment they were saying, you know, was just as I want to break down. One guy was saying, you know, somehow a bit funny that if he should be the one to come out, you know, he come from work and realize the wife is collected all her things. The only thing he has to do is turn on the Bluetooth or Wi-Fi to get connected to a nearby device. You know, it's some kind of funny way of dealing with situation. What he actually mean was, someone also asked, what does he really mean, you know, connecting to a nearby device? And he was like, oh, it's nothing serious. Just like, you know, if the woman is not willing to stay, then he has to connect himself to a new person. But next person also came by saying that it's not the best way to think about it. If we should always do that, that means every day you have to keep connecting to new devices. I mean, like, keep connecting to new devices, like when you are married with the one woman and she leaves, the next day you bring a new wife, and it's going to be funny on and on every day. That shouldn't be happening, seriously. And in further, someone also, the lady talked, she says she was trying to break down some of the, you know, causes of why most women or ladies do that. She was being frank by saying that yes, ladies or women do love pampering, you know, as a lady or as a woman, she always loved pampering, and she would want the guy to always chasing her, even though she is the one at fault, but she would want the guy to always chase her, calling her, doing this, begging her to come back and all that. You know, it makes them feel happy. You know, I mean, come on, why are you ladies like this? You know, calling the person all the time that please, you have to come back, you know, I cannot stay without you. And then that was what she was saying, you know, that, yeah, you know, they want pampering, you know, they have to be given that kind of attention. And that's how the ladies want. Like when she left, you know, she went to a house, she would want you to call the house, you come back to the house with some people to be begging on her, making her feel like she's the only one you like and you don't want to leave her alone. And then those are the things, you know, most ladies want. I mean, women in general, they love stuff like that. They love to be well cherished, to be pampered in a way that will make them feel much good. And one guy also make a comment based on the religious and other aspects, saying that, well, for ladies, they're always like that. He was even giving a reference to some tribal group, you know, the Dagomba is saying that if you cherish or you know, cherish a Dagomba person or respect a Dagomba person, he will forever be like a slave for you. He will do almost everything. He will do a lot that you will never expected, you know, like when you praise them more, when you praise a Dagomba person always, all the time, he would wish to give you almost everything he owns, just like making, you know, just as you praise him, making him feel something, he would want to always do something to also make you feel much appreciated. So he was giving a scenario comparing to the ladies and then the men. So ladies are more like the lifestyle of the Dagombas. He was trying to refer that if you do this kind of pampering, you know, give them praises, you know, give them all, go to their knees, you know, begging, you know, making the person feel like she's the only person on earth that can make your life be where it is today. You know, doing all those things will make them feel much at home and they will always want to be with you. Those were, you know, in a nutshell, what I can say about the comments made so far on When She Left and how they were saying it by those voices you just listened. Now, let's continue with the other voices and listen to what others are saying.
about the whole discussion. I'm sure the next part will be a bit kind of a debate between the men and the women, trying to, you know, filter the main causes and then the ways of going about stuff like this. So let's listen to the next audio. Then I'll try my best to, you know, break it down into the English language. Stay tuned.
Ba easy ba ne topic da kuka dibiya ga. Very, very interesting question ne. Question na da kyau sosai. Shi yasa bari mu shigo mu ma mu zo mu tofa albarkacin bakinmu. Don wanga state ga state of romantic ne, state of showing love, state of showing caring and lovely. Wanga topic aka zan ajiye shi insha Allah. Na farko, kai da matanka ko ni da matana mun samu issue, sai ita ba ta yi hankuri ba, sai ta kwashe kayanta, sai ta tafi gidansu. Shin ya za ka yi? Na ji wani ya ce wai ka kunna Bluetooth da Wi-Fi ka set sabon device. Kowa dai da nashi dai, chale, ba easy ba ne. Amma to be frank, don moment da kai da matanka za ku samu issue, mazan nan ku zan ba fa wanda kuka yi aure fresh nan. Wallahi matanka ta kwashe kayanta, ta te misunderstanding, ada kai ke da gaskiya, ita ke da gaskiya, ta kwashe kaya ta te, ka san abin da za ka yi? Wallahi da ba. Kagan ana movie, ana kukan karya, wallahi bi ta kai mata kukan karya, ka gwada mata ba ka, ba ta life ka bai yi, kamar ba ta shagwabance, ba ka lashe ta, don mata duka na son pampers. Kai cikin Kur'ani ka ji suratul Rijal, shi suratul Nisa, mata mutanen Allah da ba, ka lallashe ta, ka kwanta mata, wallahi, wallahi. Kuma iyayenmu mata, iyayenmu mata, wallahi sun yi kaman iyayenmu Dagombawa ne. Dagombawa, don Allah gafarce ni. Wallahi ana cewa Dagombawa ba su da kyau, amma wallahi in ka girmama Badagombe rana guda, ya girmama ka shekara guda. Kagan Dagombawa suna son girma, suna son yabo, suna son mulki. Wallahi ba shi girman, ba shi mulki, yabe shi, yi mai kirari, wallahi Badagombe ya zama maka wawa har ka mutu. Haka mata suke. Kana understand ko? Kan ka samu mace yadda kake so, she kai ka bar ta san kamar ita komi da komi ne. Shi yasa ta kwashi kayanta ta te ka kara mata. Wannan ba mazakunta ba ne o. Kai, a yanzu matan sun bugu. Wannan bai gwada komi, ba kai komi cikin komi ba. Kana understand ko? Amma ba, bari lallashe ta, san kamar ba ta, in ba ta, life ka bai yi. Wallahi ka gani. In baka da kuɗi ta dafa ka ci. In dai har matukan ka iya lallashi, ko baka da 1 cedi, wallahi ka ci abinci. Haka mata suke. Shi yasa don Allah hankuri dai za mu bayar insha Allah. Salamu alaikum. Kuma jama'a, na karshe da zan kara, namiji ya fi kai da kanka ka zauna ka auna ka yi tunani. Yau wai arrijal kawwamuna ala nisa. Ya ma'anan arrijal kawwamuna ala nisa? That means namiji ya fi mace. Ya fi mace wurin me? Ba karfin kashi ba, a'a. Ya fi mace wurin zurfin tunani. Namiji kan yayi wani abu, sai ya zauna ya yi tunani advantage da disadvantage shi. Amma mace ita ba ta tunanin disadvantage, advantage take yi gaba daya. Bayan ta take wannan issue ta kare, sannan ta yi da ta sani. Shi yasa always ka duba mata suna mistakes da yawa, suna da na sani da yawa fiye ga maza. Don mace na react ne before thinking, amma namiji na think before action. Shi yasa haka mata suke. Ka understand ko? Maza mu sojoji ne, polisai ne, mata ne sojoji. Ka gan soja shi do before complain, haka mata suke. Amma police ba, wai a nemi CID ya investigate, sannan in akwai wani hukunci ne a yi maka. Haka maza muke, hankalinmu nan na investigate kirki da bad bad, sannan mu take action. Shi yasa mazan nan ku yi hankuri, ko me zai zo na mace ta fi ka gaskiya. Saboda me yasa ta fi ka gaskiya? Ka gan yau mace, mu ɗauke shi lokacin muke school, Halil, ya zo mace na mutuwan son ka, amma wani bi kai ba hankali ba ta kara faɗi maka. Saboda me? Tana kallon ta faɗi maka, ka mai da ita mai cheap. Haka nawa ka duba, kowane mace na respect ta, tana ta ganka kai ka yi mata, amma ba ta approaching ka ta, kuma in kai ka approaching ta, ba ta accept maka gaba ɗaya, don tana kallon ta accept maka, ka ɗauke ta mai cheap, ka duba ta local. Shi yasa ba ta wani ka kama kai, sannan mai in ka masa kadan, shi in kama ashe son ta nan ma ya fi naka. Shi yasa in kai da matanka ku samu issue, ka make sure ka ba ta hankuri sosai, sa'annan ita wallahi ta lallashe ka. Shi yasa maza ku bar mu iya lallashi da iya fira. Wani namiji nan shi da matan shi ba fira o, wallahi mu koyi fira. Kana ka ɗauko wani karya ma ku zo kana korowa, yi dariya kawai. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu alaikum, Alhaji Nonda, na ji daɗin zancenka. But she ina so in gani ku yanzu hakan ga marriage issue muke discuss ko dai about mace ta bar gidan aure muke discuss? Don no, ni a gani nan har in dai ta iya ta yi fushi da kai. Don saboda before ta kwashi kayanta nan, kai da ta kun discuss wannan abin nan daki, tana so ta yi maka abin da zai pains ka o. Yasa ta overreact sai wannan nan. But in dai marriage council ne, mun gode maka, wallahi zancen ka ya mini daɗi. Ina wa zai taimaka min in yin kofin shi dibiya kan status na don bayanin ka na gamsu kuma na ji daɗi. Salamu alaikum.
Madalla, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hajiya Rukayya. To, kamar exactly maganan da ke cikin kaina da nake kwane-kwane, ban son in yi magana tun farko, nake kiran wani ya zo ya kawo min wani maganan da zai bar in yi maganan nan ba. Maganan duka kika ajiye ni. I'm telling you, maganan nan duka, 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 Hajiya Rukayya, maganan duka kika ajiye ni. Mata suna nan ne kamar zakoki, ko zaki zan faɗi. Suna nan ne kamar zakoki. The moment suka zaburo, in ka zaburo bai yi, ba fada da su. Ku mata haka Allah ya yi, ba fada. Kuma kuna son kulawa to the extent that in kuka zo kuka baro ma kuna son a kula da ku. To kulawa dai yana da kyau a kula da mace, amma akwai time da ake kulawa da mace kamar yadda kika faɗi. Kin ga lokacin da bawan Allah nan ya yi ban hankurin shi, ya cire idon shi, yake zaune yana jiran me zai faru nan. Da abin ya faru nan, inda kaman ya follow ne, oh, I'm telling you, da yanzu bata zo ba tukuna. Yeah, Allah, da yanzu da bata zo ba tukunna. Da har yanzu ana fama, sai dai ya kare ya sallama. Yeah. Ko kuma a kare a komo ba cikin jin daɗi ba. Sai bar zamantakewa bai daɗi. Amma da yake ya san abin da yake ciki, ya san wane ne mace, sai ya cire idon shi. To, ma'anan magana na farko kenan, na ce ka search for nearby Bluetooth device. I don't necessarily mean ka kunna Bluetooth ka ta neman mata, no, ba haka nake nufi ba. Amma su suna da wani rayuwa guda. In ta te, in ka bi, to kana kuma kara tura ta daji. In ta te, ƙyale ta ta te, ka gyara ka yi zamanka, ka gane wane ne ita. Lokacin nan in ta te, in baka tanka ta ba, in ta komo, ka san a dama da gangan ta yi, ba tana mean zuwan ba ne. Abu na biyu kuma, ta iya watakila kuma mai girman kai, ba ta komowa. In dai ta komo dai, no, ba ta komowa. Either girman kai ko kuma dama ba son ka take yi ba. Abinda ta saya kai ta ce ba ta son kan nan, bai taka kara ya karya ba, kuma ba yanda za ka yi da ita, kuma ba ta komowa. In ba ta komo ba, to ka gane matsayinta. Allah ya kara muna hankurin zama da ku, ya sa mu gane ku.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Easy. Ka gani aka ajiye topic haka ko? Kan mu nemi sanin da ya komi, amma an dai dibiya ne, ya za ka yi? Yakan yi kuma kamin mace ta kwashe kayanta ta tai gidansu ta fi ka gaskiya ne. Abin da ka yi nan ta fi ka gaskiya. Ada ta kama ka da wani abu ko kai wani abu da bai dace ba. Na farko kenan. In dai mace kuka samu issue, ka gan ta kwashe kayanta ko ta gan ta fi ka gaskiya, komi ta yi. Shi da for the beginning nan, mukaddara ta fi ka gaskiya. Kan mu nemi sa wani magana wurin kamar me ta yi. Amma ina son jawo hankalinka ne, Easy. Mace, yasa na ce maka su sojoji ne, do before complain ne. Ta gan kamar ta fi ka gaskiya. Shi yasa ba ta tunanin bad, tana tunanin good ne always. Advantage nan take tunani, ba tunanin disadvantage. Shi yasa mu yi shi kamar ta fi ka gaskiya.
Masha Allah, tabarakallah, Alhaji Nonda. Allah kiyaye ka Nonda. Allah ya saka da alheri. Mun ji advice. Mun ji advice sosai, to mu kuma mun gode, wallahi mun gode ƙwarai. Amma maganan malumma shi maganan malumma ne. Maganan malumma shi maganan malumma ne. Kuma ina da wani tambayan guda da nake yi ma duk wani malami da yake fatawa. Malami, ku min gafara o. Ban dai son magana na ya ci karo da Alhaji Nonda, amma dai kuma wani abu haka nan dai, kamar dai wani abu haka nan dai zai zo. Malami ya zo ya faɗi maka Allah da manzon Allah sun ce kaza, amma ka tambaye shi, shi ya yake zaune da iyalin shi? Ai mun gane maganan tambayan ko? Ya yake zaune da iyalin shi? Ba ina nufin maganan ga ba yana zuwa straight to Alhaji Nonda ba ne. No, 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 no. Ina nufin maganan Allah da manzon Allah da malumma suke karantar da mun. Ka ga malami ya zo ya ce maka ka yi hankuri da matanka, kuma shi ya saki mata uku. Ka gane inda maganan ke tafiya ko? So maganan Alhaji Nonda nan 100 bisa 100, 100% ne, mata suna son karramawa. Ba wanda ke karrama mace shi mai karamci. Ai mun gane maganan ko? To Allah ya ba mu hankurin zama da su. Ni kuma abin da zan faɗi duka kenan. Allah Ubangiji ya ba mu hankurin zama da su. Amma mata, abin da ake ce ma hawainiya, chameleon, in dai ka san chameleon, to su ke.
Assalamu alaikum. Al'umman dandalin ga. Ina fata yanzu ana hutawa, wanda kuma ke kan hanya kuma su ma suna kan hanya. Allah ya taimaka mana. To, mun dai ji dai ababen da 'yan uwanmu suka zo suka kawo dangane da ra'ayin kowa akan wangan ga topic. This is a very, very, very sensitive topic. Very, very sensitive. Very, very sensitive. Shikenan, wato ina ji, Alhaji Nonda ya zo ya yi magana. Shi kamar ya kawo abin gan nan sama-sama. Amma fa mu duba abin nan da kyau. Ba kowane issue ake dokan the solution guda ake solve ba. No, wannan bai yi. Wannan bai yi. Ya sa mu duba abin nan da kyau. Na komo kuma. Na komo.